Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora su. Shirin Labarina ya kasance shiri ne wanda Aminu Saira ke shiryawa yana kuma ɗaukar nauyinsa a yayin da yake sanya shi a channel ɗinsa ta YouTube mai suna Saira Movies. Shirin na Raba Gardama, bayan an je wani hutu na dogon zango an dawo da wani al'amari wanda ya ja hankalin al'umma sosai. A yayin da ake ta maganganu da dama akan bayyanar Raba Gardama, mutane da dama a ransu sun sanya cewa mai yiwuwa Mahmud ne zai dawo. Mai yiwuwa Mahmud ne zai ƙara dawowa a karo na biyu a cikin labarin. Mutane da dama sun sanya haka a ransu, wasu kuma suna sa ran cewa Raba Gardaman da zai bayyana zai kasance ɗaya daga cikin zakakuran manya-manyan jarumai wanda suke ƙwararru a harkar shirya fina-finai a masana'antar Kannywood, kamar irin su Ali Nuhu, Musa Mai Sana'a da dai makamantansu. To sai dai kuma al'amarin ya zo musu da bazata a yayin da aka bayyana wani bawan Allah na daban wanda ba a saba ganin shi a cikin fina-finan Hausa ba a matsayin Raba Gardama ɗin. Bayyanar wannan matashin saurayi a matsayin Raba Gardama a cikin shirin Labarina ba ƙaramin wato cece-kuce ya jawo tsakanin mabiya shirin na Labarina ɗin, kuma wanda har ya kai ga mai ɗaukar nauyin shirin, wato Malam Aminu Saira, ya fito ya yi wa magoya baya masu bibiyar Labarina ɗin martani. Da farko dai, daga lokacin da aka ga fuskar wato Raba Gardama a cikin shirin Labarina, tun daga nan masoya kuma mabiya shirin Labarina ɗin suka dinga tofa albarkutan bakunansu daban-daban. Ba a taɓa samun wani lokaci da mutane suka fito suka dinga yin bidiyo suna faɗin albarkacin bakinsu dangane da yanayin yadda wani karakta ya zamanto ba haka suka so shi ba a cikin shirin fim ɗin Hausa, sai a karo na farko a bayyanar wato Raba Gardaman Labarina. Wannan dai bawan Allah da ya fito a matsayin Raba Gardama, mutane da dama suna ganin cewa sam-sam bai cancanta ba. Na farko dai sabuwar fuska ce, na biyu kuma an rena yanayin kuzarinsa da kuma yanayin takunsa. Saboda haka mutane da dama sun kushe fitowar shi a matsayin sabon tauraro da zai haska a cikin fim ɗin. Wasu kuma suna ganin cewa kwata-kwata Aminu Saira bai burge su ba, da bai fito musu da irin jaruman da suke sa ran za su fito a matsayin Raba Gardaman ba. Saboda haka shi ma a nashi ɓangaren Aminu Saira, Malam Aminu Saira ya fito ya yi bayani inda ya bayyana cewa mutane su kwantar da hankalinsu. Raba Gardama da suka gani baƙuwar fuska suna ganin cewa bai cancanta ba, ba zai yi abin da ya kamata ba. To idan har suka yi haƙuri suka ba da lokaci, a sati mai zuwa lallai za su tabbatar da cewa Raba Gardama mutum ne haziki kuma ɗan baiwa. Domin Aminu Saira ya bayyana cewa tun da ya fara harkar shirya fina-finai a masana'antar Kannywood bai taɓa samun wani karakta wanda aka ba shi role da ya kai aƙalla shafuka ƙwara uku wanda yake ɗauke da maganganu kala daban-daban a lokaci ɗaya ya hardace su, sai wannan. Wannan ɗin, kamar yadda Malam Aminu Saira ya bayyana, wato mutum ne wanda yake haziki kuma ɗan baiwa. Saboda haka hazaƙar shi ita ce za ta sanya ya ja hankalin mutane a irin roles ɗin da zai wato yi a nan gaba a cikin shirin. Wanda kuma mutane daman babban abin da suke so shine a burge su. Kuma Malam Aminu Saira ya tabbatarwa da mutane cewa lallai Raba Gardama zai burge su ɗin kamar yadda suke sa ran idan an sa tsoho kuma ƙwararren jarumi da aka saba a gani a fina-finai zai zo ya taka musu wata rawar da za ta ja hankalinsu. Saboda haka Malam Aminu Saira da farko ya bayyana cewa shirin fim ɗin Labarina shi ne ya ga dama ya ce zai yi, ba wani ya sa shi ba. Kuma waɗanda suka fara kallon shirin gani suka yi shirin ya burge su, shi ya sa suka ci gaba da kallon shi. Shi ma yana kan wato ragamar cewa yana so ya yi abin da zai burge mutane. Saboda haka shi ya san potential ɗin da ke tattare da jarumin da ya kawo a matsayin Raba Gardama. Saboda haka mutane bai kamata su yi mishi katsalandan a cikin irin shirye-shirye da kuma tsare-tsaren yadda yake so ya gabatar da shirin ba. Abin da ya kamata su yi ba wai saurin yanke hukunci ba ne ba. Kamata ya su tsaya Su ba shi lokaci, su kalli episode 1, 2, 3 zuwa 4, abin da ya sawwaƙa. Idan har wannan jarumin bai yi musu abin da suke so ba, to sai su zo su yi ƙorafi, su kushe, su faɗi ra'ayinsu, su ce bai yi musu ba. Amma kasancewar wannan jarumi ba a ba shi lokaci ba, kawai dai an gan shi karo na farko, bai kamata a ce bai yi ba. Kuma Malam Aminu Saira ya bayyana cewa a yadda aka ba shi role na Yarima a gidan sarauta, masarauta mai ƙasaita, yanayin yadda ya yi acting ɗin, haƙiƙanin gaskiya ya yi ƙoƙari sosai. Ba a yi mai gyare-gyare sosai ba, sannan kuma ya yi roles ɗin kamar da gaske. Wato yanayin yadda ya gabatar da roles ɗin, kai ka ce daman ɗan gidan sarautar ne. To saboda haka wannan jarumi wanda ya bayyana a matsayin Raba Gardama shine jarumi da zai burge mutane. Kamar ya ba da misali Presido da Baba Ɗan Audu, mutane da dama sun ga cewa kamar ba su dace a cikin shirin ba a farkon shigowarsu. Amma kuma yanzu wasu na ganin cewa ma idan babu Presido ko Ɗan Audu a cikin shirin, ba za su iya kallon shirin ba. Saboda haka a sannu shi ma wannan ɗin za a fahimce shi kuma zai burge mutane. Wannan shi ne abin da Malam Aminu Saira ya faɗa dangane da bayyanar Raba Gardama a cikin shirin Labarina. Saboda haka mu ci gaba da kallon Labarina a satuttuka masu zuwa domin mu ga yadda Raba Gardama zai burge masoya.